Za ga alamar subscribe sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, za ga alamar ƙararrawa ta bayyana a gefe, sai ka danna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. A yau insha Allah za mu bayani akan yadda zaka goge account ɗinka na WhatsApp. So da dama zaka samu account na WhatsApp, mai amfani da WhatsApp ɗin ya daina amfani da shi, amma idan ka ɗora number ga wani WhatsApp ko kuma ga wani waya, za a gano da hotonka da kuma suna a kai. So a yau, so idan kai wannan dubara ka goge account ɗinka, har hoto da komai da komai na kan profile ɗin naka za su fita ga baki ɗaya. Ko da an gwada ɗora number ka a WhatsApp, ba za a gano cewa kana WhatsApp ba. So za ka je cikin Play, cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin wannan WhatsApp naka, za ka ƙoƙarin danna wannan layin guda uku, za ka settings, sai ka danna. Bayan ka danna wannan settings, za ka alamar key, sai ka danna. Bayan ka danna wannan alamar ta key, za ka an rubuta "delete my account" a nan ƙasa, sai ka danna. Bayan ka danna a nan, za ka saka number ka. Idan ka saka number ka, za ta wuce a gaba. In za ta kai ka a gaba, idan ka zo a gaba, za ta tambaye ka suna, sai ka sa sunan da kake da shi akan account ɗin ka. Nawa za ta yi processing. Bayan ta ƙara wannan processing, za ta nuna maka cewa account ɗinka ya delete. To idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, muna roƙonka da kai ƙasa ka danna mu subscribe. Na gode.